Welcome to the Jala Hausa Novel. Please, duk sabbin zuwa channel ɗin nan su danna mana subscribe, sannan su danna alamar karrawar sanarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Waye shi? Kashi na 13. Jin wani sabon sunan ya sa ta buɗe idanunta kaɗan, sannan ta lamshe su. Nuri. Yau kuma? Sunan ya mata daɗi. Har ƙarfe 4 na yamma Imran na jin kuzari a jikinsa da wani irin annashuwa wanda ya manta lokacin ƙarshe da ya ji haka. Wayar da ya yi da Sa'ada ɗazu ƙarya ce, haka ma duk maganganun da ya gaya mata. Amma for the fact that ta yarda da shi a cikin duniyarta, babu tunanin cewa ƙarya ne, shi yake masa daɗi, kuma yana son ya ture gaskiya shi ma ya tafi da tunaninsa a haka. Ba don komai ba, sai dan saboda yana jin daɗin abin da yake yi. Yana jin daɗin duk wani moment ɗin da yake tare da ita. Duk da cewa yana jin tsoron kar biye wa son zuciyarsa ya jawo musu wata matsalar, kamar yadda a baya ya jawo wadda suke cikinta a yanzu. Amma wannan tunanin baya taɓa zuwa duk sanda yake tare da ita. Sadiq, are you with us? Muryar Ibrahim ta shigo cikin tunaninsa. Ya ɗago da sauri ya kalle su. Sai yanzu ya tuna suna zaune ne a cikin ofis ɗinsa su biyar suna tattauna akan advert ɗin sabon kamfanin da suka yi meeting da su ɗazu, wanda har sun yi signing contract da komai. Yanzu za su fara shirya yadda za a bayyana al'umma kayansu ne, wato irin tallan da za a yi wa jama'a. I'm sorry dan Allah, wani abu ne ya ɗan shiga kaina. Ya karɓi file ɗin da yake miƙo masa ya shiga karantawa. Sai da ya gama tsaf sannan ya ɗago ya kalle su. I don't think I like this idea. Can't you come up with anything that will leave an immediate and strong impression? Wani Usman ya ɗan duba fefar gabansa. Sannan ya ce, "We just thought since the products are fibers, a simple advert will do." Imran ya girgiza kansa. You shouldn't have thought that. Advert komai kankantarsa, komai rashin amfanin kayan ga al'umma, haƙƙinmu ne mu tallata shi in a way da za su karkata tunaninsu daga necessity ɗinsu zuwa shi. Saboda haka zuwa gobe, just keep thinking about something. Prepare something more spectacular, please. Usman, after that I think you can work with Director Philip to come up with any way to convey it. Ibrahim, you be in charge of copywriting. And Maryam, ya juya ya kalle ta. Tana zaune a gefensa cikin shigarta ta matsatsin kaya, kamar kullum ɗan ƙaramin mayafinta na reto a kafaɗa. Ba abin da ya sa shi tsayawa da maganarsa kenan ba. Hannayenta da suka sha wani haɗaɗɗen ƙunshin da ya zauna ɗas akan farar fatarta. Bai sanya aka yi tun farko ya bari ta fahimci cewa yana son ƙunshi ba. Shi yasa duk sanda ta san za su haɗu take zuwa ta yi, don ta san ko ba komai za ta samu alfarmar ya saurare ta. Ya haɗiye wani abu a maƙogaransa kafin ya ci gaba. Make a list of all the clients that will work with for the next quarter by tomorrow. Ya juya ya kalli wata dattijuwar mata da kowa a kamfanin ke kiranta da Anti Fati. Mace ce mai tsananin kirki da sanin haƙƙin al'umma. Shi kansa yana ganin girmanta sosai saboda yadda take ɗaukar shi kamar ɗanta. Dan babban ɗanta ma Abdallah ya girme shi, kuma ya san shi, duk sanda suka haɗu suna gaisawa sosai. Aunty, can you make me an appointment with Dr. Traki? I need to see him tomorrow. Ta yi murmushi kafin ta ce, "Insha Allah, Imran." Okay, we can call it a day. Da haka kowa ya ɗauki takardunsa suka miƙe. Sai dai kafin Anti Fati ta kai ga fita, Imran ya tuna da abin da Jamil ya faɗa masa jiya. Abu biyu ne da suka rage mana yanzu. Wai akwai kaya da ake kaiwa gidan su yarinya, sunansa lefe. Ni ban san ta ya za mu haɗa su ba. Da kuma zancen gida, dole ne sai ka tashi daga gidan nan, saboda ya yi kusa da gidansu. Kuma an ce min su ma suna kawo kayan gida daga wajensu. Saboda haka inda za ka nema bana tunanin sai ka siyi komai. Tuno hakan ya sa ya saurin tsaye da ita, ta dawo ta zauna a kujerar da ke gefensa. Anti Fati, wani abu ne ya taso min wallahi. Kin san family na ba sa nan kusa, kamar da yadda na faɗa muku. Ya ɗan yi shiru yana juya abin da zai faɗa mata, amma murmushin fuskarta ya sa shi ci gaba da magana. To aure na ne ya tashi, kuma bana so har sai na tafi can kafin a haɗa lefe. Shine nake son in tambaye ki, ko za ki taimaka min? Kar ka kuskura ka ƙarasa, Imran. Idan har ka ce taimako kenan baka yin uwar da ni, kamar yadda ni na ɗauke ka ɗa. Alhamdulillah, wallahi na ji daɗin wannan zance sosai. Dama na daɗe ina maka sha'awar aure a wannan lokacin, don shine cikar mutuncin kowane mutumin arziki. Zancen lefe kuma kar ka samu damuwa. Insha Allahu za a haɗa ba da wata matsala ba. Da na koma gida zan sami ‘yan uwana, mu zauna mai lissafin yadda muka haɗa na Abdullahi. Za ka ji duk wani bayani daga baya. Na yi murna sosai wallahi, Allah ya tabbatar mana, Allah ya sanya alkhairinsa a cikin lamarin. Allah ya sa kuma ta zama alkhairi a gare ka da kuma 'ya'yan da za ku samu a gaba. Cikin sati 3 kusan komai ya koma daidai a rayuwar nan ne. Sun yi jarabawa first term sun ƙare, har an ba da hutu na wata ɗaya.
Hutun da ta san ita kam ta gama zuwa makarantar kenan. Dan ba za ta koma sakantan ba sai lokacin WAEC da NECO, kamar yadda Baffa ya faɗa. Shirye-shirye ya kan kama sosai daga kowane ɓangare. Don hata iyayen Imran maza sun kawo lefe akwati 13, sannan ya haɗa ta da 'yan uwansa a waya sun gaisa. Daga ɓangaren Inna kusan ba abin da bata tanada ba na harkar kayan ɗaki. Ko Baffa abin da ya bayar kaɗan ne, Innan ta ce ta yafe masa tunda bai daɗe da bikin mata huɗu ba. A cikin wannan lokacin ma Nuratu ta zo da tata gudunmawa ita da 'yan uwanta. A sannan ne kuma nan take jin cewa shi ma Nuran da ta yi mata zancensa an kusa bikinsa a lokacin, ita ce dai bata sani ba. Ranta ya yi fari ƙal da tunanin shawarar ta Nana ta karɓa ta yadda da yin aure a yanzu. Musamman kafin su tafi da Imran ya zo ya gaishe su. Sai farin cikinta ya ƙaru, tana ganin ba ƙaramar sa'a Nana ta yi ba da samun miji irinsa. A kullum kuma alaƙar da ke tsakanin Nana da Imran ƙaruwa take. A yanzu ta saba da shi sosai, don har tana sakewa ta yi masa hira a waya ko idan ya zo. Duk da cewar wayar tasa ta fi yawa, don a ƙa'ida ne kullum zai kira ta sau uku. Da safe in ta tashi, da rana in yana ofis, da kuma dare idan za su kwanta. Da gaske ne ya daɗa koya mata yadda za ta so shi. Don ko kaɗan yanzu babu alamun wannan damuwa da ta shiga kwanaki sanda Baffa ya ce aure zai mata. Ta daina tunanin duk wasu abubuwan da za su faru nan gaba. Burinta kawai a kullum Imran ya kira ta ya ƙara tuna mata cewa ta kusa zama tasa. Duniyar gaba da take hangowa mai tsananin kyau ce tunda tana tare da shi. Don hatta karatun da take tunanin za ta ci gaba da yi a yanzu, ji take meye amfaninsa idan har Imran yana cikin duniyarta. Kusan komai ya gama kammala a satin da aka tsayar na auren. Imran ya ba da mukullan gida a can wata unguwa da ke nesa da su. Gini ne na zamani mai kyau sosai. Dan moderate house mai ɗauke da falo biyu da three bedrooms, dining, kitchen da kuma toilet guda uku. Ba wai tamfatsetsen gida ba ne, amma yadda ya zama well furnished ya ƙayatar da kowa aka yi ta santinsa. A yadda Inna ta tsara, babu wata hayaniyar biki da za a yi. Kamu da walima ne za a fara yi ranar Juma'a a nan cikin gidansu. Sai washe gari Asabar a yi ɗaurin aure da yini, da yamma kuma a kai amarya. Nana ta gayyaci kusan dukkanin 'yan ajinsu na Islamiyya da kuma na boko. Da haka Islamiyya da ta bari ma sai da ta je ta kai musu kati. Kowa ya ta mamakin yadda ba su taɓa jin zancen ba, sai kati kawai suka gani. Dan lokacin da ta gaya Amina komai, sai da ta gargaɗe ta da kar ta faɗa mutane don gudun surutu. 'Yan Islamiyya kuma ba wajen wanda za su ji tun da Rahama ba faɗa za ta yi ba. Kuma ko wasu daga 'yan layin nasu ma ba su ji ba, sai da komai ya matso kusa. Amma duk da haka sai da zancen ya fara yawo a makarantar bokonsu, cewa auren kuɗi za ta yi. Wai irin su dama ba sa gama makaranta suke samun alhazan birni su aure su. Sai dai da yake shine bikin 'yar ajin na farko da za su fara, sai ɗauki ya hana wannan gulmar tasiri. Kowa ya shiga fafutukar siyan anko wanda Amina ta fitar da kuma shirye-shirye. Sanda Nana ta je ita da Rahama suka kai wasu Malam Murtala katin ɗaurin aure, ba ƙaramin farin ciki da murna suka nuna ba. Ta san tunaninsu iri ɗaya ne da malaman da suka ce Baffa aljanu ne ke shirin shigarta, kuma aure shine kawai abin da zai iya kore su. A yanzu da su ne silar farin cikinta. Ba ta sani ba gode musu za ta yi, saɓanin a farko da take jin sun juya duniyar ta upside down. Ranar Laraba da daddare bayan ta wanke lallen da aka tsantsara mata, ta yi wanka, sannan ta saka kayan bacci. Da kyar ma ta iya samun wanda za ta saka, domin Inna ta riga ta gama haɗa dukkanin kayanta da za ta tafi da su, sauran kuma duk ta rabar, har da waɗanda take tsananin so, amma ba damar ta ce a bar mata. Ta kwanta akan gado cike da gajiya, daga nan tana iya jiyo hayaniyar 'yan falo wanda ke cike tab ana musu nasu lallen. Idan wani ya shigo ciki ba zai ce dama bayan bikin siya Aisha 'yan Nijar sun koma ba, don wannan karan har da ƙarin wasu aka samu, tunda bikin na Inna ne. Bambancin kawai shine na 'yan uwan su Mama Halime, Mama Rabi da kuma Hajiya Babba da ba sa nan wannan karan. Duk inda ta juya ta ga mutane sai ta kasa yadda cewa wai bikin ta ai, wai duk sun zo ne saboda ita kawai. Wayar Inna da ke kusa da ita ta yi ƙara, Amina ce, ta ɗaga ta kara a kunnenta. To wallahi jibi sai mun fita da wuri. Dan su Aisha Mahmud na ji sun ce su ma duk wajen Zaharan za su je kwalliya. Kuma kin santa, ita first come first serve ne. Za ta iya miki ni kuma ta ce tawa sai ta musu tukunna, ta ɓata mana tsari. To Allah ya kai mu, sai mu tafi tun 11. Me ake ciki da masu ashoken? Gobe zan je in karɓo insha Allah, dan sun kira ni sun ce sun gama. Sai dai mai beads ne zai ɓata mana rai da alama. Dan jiya sai masifa yake wai an bashi a ƙurarren lokaci. Ka ji shi kuma, sai ka ce ba biyansa za a yi ba. Shi kaɗai ne ya iya? In kin je bai gama ba kawai ki bar masa kayansa, a je wani wajen a yi. Na san koya aka ɗan ƙara musu kuɗi a kai da gudu za su yi wallahi. Ni ma tunanin da nake kenan. Yauwa, ki ce wa Rahama mu haɗu goben wajen 12. Ta ce za ta kai kayanta ita ma a mata beads ɗin. To shi kenan, In mun fito salon sai mu haɗu kawai, don wajen 10 dama nake tunanin mu fita. Amma dai Sa'ada, ba mai zaki sa wa kanki ba ko? Wallahi da na yi niyya, amma Anta Nafisa ta hana ni. Steaming kawai zan yi. Ai gwara, in ba haka ba ɓata gashin ki zaki. Duk laushinsa me zaki ƙara a kai? To kada yake manta gobe ki ɗebo kayanki. Ɗazu na ƙara kiran Umma, wato maman Amina. Ta ce da kwana 2 da ukun duk ɗaya ne. Eh, ni ma ta faɗa min. Zan saka akwatina a motar Sani, da daddare sai ya kamun idan na gama zagaye na a gari. To shi kenan, sai gobe. Tana kashe wayar Anti Maryama na shigowa da kofi a hannu. Nana ta jiranta ya ɓaci a lokaci guda. Da zahar tana murna cewa sun manta, ashe yana tafe. Kusan sati 2 kenan ana ɗora mata jike-jiken da ita ba amfanin su take gani ba. An ce na gyaran jiki ne. Bayan na gidan matar da kusan sati 2 kenan tana zuwa, sai jiya ta sallame ta. Wai dan ma za a yi ƙunshi yau ne, da ta tabbata yau din ma sai ta je. Wata ya mutsa fuskar ki duk ba zai sa in fasa ba wallahi. Anti Maryama ta faɗa bayan ta tsaya a jikin gadon, ta miƙa mata. Ungwanan, kurɓe ki ban kofin. Nana ta haɗe rai sannan ta karɓa ta rufe idanta, ta haɗiye shi a lokaci guda. Kya ma gama haɗe ranki ne. Allah ya kai mu ranar da zaki zo da kanki ki tambaye ni. A nan zaki gana haɗe ran nima. Bayan fitarta ta jawo ragowar katunan bikin da ke bedside drawer. So ba adadi kenan tana karantawa, amma har yanzu gani take kamar ba nata ba ne. Kamar ba sunanta ne a jiki ba. Idanta ya kai kan sunansa wanda aka rubuta da Italian font mai lankwasan nan. Imran Siddiq. Me yasa komai nasa ya haɗu? Wayar Ina ta sake ƙara a kusa da ita. Sai dai bata duba ba. Ta riga ta san ko waye, dan a lokacin ƙarfe 10 ne daidai. Kuma ringtone ɗin ma daban ne. Assalamu alaikum. Ta yi murmushi sosai. A ka'idar waya wanda ya ɗauka shi zai yi sallama, amma kullum ita ke amsa masa sallama. Tana ɗauka ya sani. Wa alaikas salam. Muryarsa can ƙasa ƙasa kamar mai jin barci ya ce, "Sweetheart, an yi ƙunshin?" Murmushinta ya ƙaru sanda ta ɗago da hannayenta tana kallo. Daga nan ta san abin da zai zama topic ɗin wayar. Da fatan duk kun shirya, don yau biki za a yi, kuma zan gaya muku komai kamar kuna wajen akai. Iye didedi aiye yare nanaye ‘yan mata. ‘Yan matan yanzu sun saka kallabi ga coge, hannayensu ɗauke da zobe ‘yan gayu. Iye didedi aiye yare nanaye ‘yan mata. Amarsu ta ango, ke kika ce kina so ungo, je kike bashi tutar ƙauna ‘yar gata. Don Allah jama'a a marmatsa daga hanya, don Allah a matsa, don amarya da ƙawayenta sun shirya, hanyar da za su shigo suke nema. Masu ɗaukar hoto, masu ɗaukar hoto da bidiyo, don Allah ku marmatsa gefe, amarya za ta shigo. Muryar MC ta karaɗe wajen yana yi yana kallon hanyar gate ɗin gidan, wadda ta cinkushe da tarin mutane, jin an ce amarya ta ƙaraso. Daga gabansu kuma train ɗin ƙawayen amarya ne, wanda suka yi anko ɗin wani dark yellow ɗin material. Sun jeri sai faman selfie suke yi, wasu kuma suna bin kiɗan suna rawa. Wajen ya cakuɗe da hayaniya, sai ka ɗaga murya sannan zaka ji na kusa da kai. Nana na zaune a cikin wata haɗaɗɗiyar Hyundai da Imran ya aika aka ɗauko ta daga wajen kwalliya. Tana ciki sai kallon mutane take tana ta murmushi. Wani material ne mai kyau peach da red na fitted gown a jikinta. Ɗaurin head ɗin kanta ma mai kyau, dark red, ya sha duwatsu. Sannan kwalliyar ta light ce sosai, ba blush, ba fake lashes, sannan ba heavy jan baki. Lips ɗinta light pink ne sosai, sai ƙyallin gloss kawai suke. Sannan eye makeup ɗinta ma light, kohl ɗin kawai aka saka suka fito. Muryar MC ta ci gaba da karaɗe wajen. Don Allah jama'a a bawa amarya da ƙawayenta hanya. An ce mutanen Nijar ne a wajen. Don Allah a matsa, ba cikui ake rabawa ba. Amarya ce za ta shigo ciki ku ganta. Abin ya bawa Nanna dariya. Bata ga Rahama ba, amma ta hango Amina tana ta ƙoƙarin sake jera layin 'yan anko, waɗanda yawancinsu 'yan makarantar bokonsu ne. Ita ma cikin shigarta ta material ɗin nan, amma har da head, wani dark kala mai kama da golden. Ta yi kyau sosai, musamman bead ɗin da ta sha wahala kafin a haɗa musu shi, ya ƙara haskata. Ta kalli na wuyanta. Ya yi kyau shi ma, dark red. Dan can a wajen kwalliya ake tambayar su inda aka haɗa musu. Tana ɗago da kanta ta ga Anti Maryama ta zo gaban window tana ƙwanƙwasa screen ɗin. Ba na son rashin mutunci nan ne. Ya ana jiran ki zaki zaman ki kina kallon mutane? Ta buɗe ƙofar da sauri tana dariya. To anti, gani ne duk an cakuɗe hanyar. Kafin ta ƙarasa maganar muryar ta taɓata a cikin ɗimbin hayaniyar mutanen da suka matso da niyyar fara ɗaukan ta hoto. A lokacin ne Zainab, ‘yar autan Mama Halima, ta ƙaraso ta cikin mutane. Ta miƙo mata wata sabuwar atamfa mai kyau ash da red. Ita ma ta yi kyau sosai, kayanta light pink har da head. Sai kallon da na take tana murmushi.
Ita ma ta washe mata baki tunda ta san ba magana za ta yi ba. Ita haka Allah ya ta, kafin ka ji muryarta da wuya. Yauwa Zainab, riƙe min ɗaya ki ga. Ta ware zani ɗaya ta shiga ɗaura mata a ƙugunta. Kayan meye kuma wannan? Kayan kamu ne, sai an yi tukunna zaki cire su. Ta karɓi ɗaya zanin ta yafa mata tun daga kan gwaggwaranta ya rufe mata fuskarta. Lokacin da Anti Nafisa ke raba su Amina da wasu 'yan mata uku ƙananan kaskon turaren wuta da ke hayaƙi. Nene ta jawo hannun Amina bayan ta karɓa, ta ce, "Gaskiya a canza waƙan nan, ni ba zan shiga da ita ba." Aiko ne na ba ta yadda zan ga emsin nan, kin san dai ba zan kutsa in shiga ba. Kafin ta rufe baki kiɗan ya canza, nan take 'yan matan suka fara bin takun waƙar, ga turare, ƙamshi ƙamshinsa yana gun amare, ga turare. Cikin takun step mai kyau aka shiga da Nanna har harabar gidansa a matsayin amarya. Mutane sai cincirin dan ɗaukar ta hoto suke, duk da fuskarta da kayanta na rufe. Aka kai ta can gefe inda aka tanadi wata 'yar ƙaramar rumfa mai kujera ɗaya. A nan ta zauna har inna da danginta tsofaffi suka ƙaraso. Sannan aka nemi wasu daga cikin dangin ango waɗanda suka zama abin kallo, tun kafin zuwan amarya suka zo wajen. Abin da ya ɗauki hankalin mutane da su shine yadda dukkaninsu suke farare tas kuma kyawawa daga tsofaffinsu har yaransu. Wata tsohuwa da Nana ta gane a lokacin bikin siya Aisha ta yi ta rangada guda mai zaƙi. Sauran tsofaffin kuma na ta tsokana ta wai yau ce ranar su. Sai sun ga dama sannan za su ba wa angon ita. Inna ta buɗe sabon turare a kwalinsa ta shiga fesa mata tana ta jero addu'o'inta. Wasu irin addu'o'i masu kashe jiki, waɗanda suka sa ta kuka wiwi. Sai da ƙyar su Anti Nafisa suka samu ta yi shiru. Suna faɗa mata za ta ɓata kwalliyarta, ga kuma 'yan biki na jiranta a waje. Bayan an gama kamun ne aka cire mata atamfar, sannan 'yan mata suka sake jeruwa don raka ta mayan rumfar da za ta zauna. Tana fitowa wajen ya ɗauka da waƙar duru ta kowane ɓangare. Don MC na magana akan ɗaukar hoto har ya haƙura ya shiru, don kowa son ɗaukar hoton yake, saboda yadda 'yar ƙaramar amarya ta burge kowa cikin shigarta da kwalliyarta mai kyau. Aka raba abinci mai daɗi cikin nutsuwa wanda hakan ya burge kowa. Sannan kuma aka shiga rabon souvenirs a jaka ga duk wanda ya zo zai tafi. Duk cikin wannan hargitsin idon Nana na kan mutanen da aka ce 'yan uwan mijinta ne. Dan bayan da aka yi kamu ba su ƙara tasowa daga inda suke ba, sai da aka kira su ɗaukan hoto. Sannan ba su sake ba balle har su ɗan shiga cikin 'yan uwanta. Iyaka wanda ya musu magana kawai su bi shi da murmushi. Ga su farare tas da su, kamar wani jinsi na shuwa Arab. Sannan ta lura yawancin attention ɗin mutanen yana kansu. "'Yan uwan mijinki miskilai ne, amma fa akwai kyau kamar shi. Za ki haifo beauties in gaya miki." Amina ta raɗa a kunnenta. Ta kai mata duka sanda tawagar su inna suka shigo rumfar da ɗaukan hoto su ma. Karfe 7 daidai MC ya fara shela cewar ango da tawagarsa sun ƙaraso. Da na ta ji wani irin farin ciki ya kama ta. Ashe roƙon da ta yi ta masa yana cewa ba lalle ya zo ba dama duk jinta kawai yake kenan. Ko ɗazu a wajen kwalliya da ya kira ta, sai ya ta mata yawo da hankali da zancen zai zo ko ba zai zo ba. A lokacin mutane sun fara raguwa, amma daga jin cewa ango ya zo sai ta ga kamar dawo da su akai. Saboda yadda kowa ke miƙa wuya yana jiran ya ga wane ne angon. Hatta ƙawayenta na makarantar boko da 'yan Islamiyya ta lura da hankalinsu ya tafi wajen ganin adadin girman alhajin da suke zaton ta aura. MC ya ce ƙawaye biyu su raka amarya ta taho da angonta. Sai a lokacin ta ga Rahama da wata Sadiya Awwal. Dan Amina ta tafi can fafutukar karɓo 'yan ajinsu souvenirs. A lokacin da suka ƙarasa bakin gate ɗin ta hango Imran a tsakiyar abokansa, ji ta kamar za ta narke a inda take tsaye saboda tsabar kyan da ya yi. Ya sa kaya shade brown da babbar riga wadda aka yi mata aiki da dark brown ɗin zare. Sannan hular kansa ma dark brown ce. Sannan hular kansa ma dark brown ce. Ya yi wani irin fresh, ya yi kyau kamar a cikin zane yake. Murmushin fuskarsa ya ƙara dulmiyar da ita, ta ji kamar ta juya baya ta hango wata amaryar na tahowa wajensa. Dan ji take kamar ba ita ce da shi ba. He's too good for her. Ya salam, kin yi kyau sosai Sa'ada. I can't breathe. Ya raɗa a daidai kunnenta sanda ya ƙaraso gabanta. Ta yi saurin juyar da fuska kan hasken flashin da ke ta dallare su. Ta gefen idanta tana iya hango bakin Sadiya Awal a buɗe. Idanunta na nuna tsananin mamaki, kamar ta ga wani abu ne da a zahiri ba zai taɓa zama gaskiya ba. To ba ita kaɗai ba, kusan dukkanin mutanen ciki da kuma sauran ƙawayenta haka suka cika da tsantsar mamakin ganin haɗuwar Imran. A lokacin kowa ya san hotunan da aka ɗauka a baya ba komai ba ne. Dan har MC ya fara shirin ya ce amarya da ango su shigo tsakiyar fili, ya ga abin ba mai yiwuwa ba ne. Ya samu kujera kawai ya zauna. Wajen ya zama babu abin da ake sai ɗaukar hoto da kuma wasu 'yan mata da ke rawa. A sannan ne ma yayyanta maza gaba ɗaya suka zo. Bata san wa ya tsara hakan ba, amma abin ya burge ta. Su ma su san cewa ana biki a gidansu ba a ce ɗaurin aure kawai za su ba. Sadiq ya ta tsokanarta da shi da tarin nasa gayyar 'yan ajin nasu, wato 'yan B class. Daga baya kuma suka koma kan 'yan matan ajin nasu, wajen ya koma musu kamar school party.
Aka yi ta hotuna, sannan aka kawo musu abinci tare da sauran abokan Imran. Fili ya koma na 'yan samari da ƙawayenta 'yan mata kawai. Kusan duk mutanen da suka ɗauki hoton amarya da ango sun ɗauka da Imran ne baya kallon kamara. Idansa da hankalinsa gaba ɗaya na kan 'yan amaryarsa da ke ta murmushi, kamar ba ita ce ta sha kuka ɗazu ba. Har abokansa da ta fahimci 'yan wajen aikinsa ne suna ta masa tsiya, wai gobe ne fa. Sai wajen 10 sannan tawagar ango suka bar wajen, kasancewar a lokacin kusan kowa ya tafi. Aka banne na da sauran 'yan gidan na ta ci gaba da ɗaukar hoto, musamman 'yan Nijar, wanda akalla kowannensu ta yi fiye da kala 10. Sai da mai hoton ya ga abin nasu ba zai ƙare ba, sannan shi ma ya tattara ya tafi. Na shiga uku, Rahama, ko sallar magariba ban yi ba. Nene ta faɗa a lokacin da rumfar ta zama daga ita sai su Rahama kawai. Wallahi mu ma ba mu ba, yanzu dai za mu je mu haɗa da Isha, sai dai Allah ya yafe mana. Amina ta kalle ta tace, ki zauna in samo ruwa da hijabi kawai mu yi a nan. Don wallahi idan kika shiga ciki ma ba bari za a aiki ba. Mutane suna nan kamar babu wanda ya tafi, kamar ciki aka koma gaba ɗaya. Bayan an ƙare duk wata hayaniya ta daren, Inna ta samu ta yi wanka sannan ta lalabi gadonta, wanda Inna ta hana kowa kwanciya a ɗakin sai ita da Amina da Rahama kawai. A lokacin ƙarfe 2 saura na dare, amma ko ina na gidan hayaniya ne, dan da yawa ba su da alamar yin bacci. Tana kwanciya akan gadonta ta ji kamar an dake ta da guduma a tsakiyar kanta. Shikenan fa, yanzu wannan ne daranta na ƙarshe a gidan nan, daranta na ƙarshe a ɗakin su, sannan daranta na ƙarshe akan gadonta. Daga gobe rayuwarta za ta canza. Komai zai canza game da ita. Za a ɗaura mata aure da wani ta tafi ta bar kowa da ta sani, ta bar innata, ta tafi gidan wani daban ta fara rayuwa tare da shi. Shi kaɗai kawai, a gida ɗaya. Ta ya za ta fara haka? Anya za ta iya kuwa? Ita fa duba ta hango wannan ba sai yanzu. Yanzu da ta ga cewa da gaske ne fa, da gaske gobe za a sallama ta. Wani irin tsoro ya kama ta. Ta tashi zaune ta rungume filo da ƙarfi sanda hawaye cika idanta. Me ya faru? Rahama da ta fito daga banɗaki da brush a hannunta ta tambaya tana kallanta. Hawayen da ya tare gangaro akan kumatunta masu ɗumi. Amina ta jiyo daga lalaban kayan baccin da take cikin akwati ta ce, me kuma ya faru? Tare da barin gida ne ya fara kama ta. Sai haƙuri Sa'ada, wani kukan ma sai gobe. Ta faɗa tana murmushi, wanda hakan ya sa hawayenta ƙaruwa. Rahama ta zauna a gefenta. To me na kukan nan ne? Aure fa abin farin ciki ne da godiyar Allah. Dan Allah karki kuka. Ke da ba nisa zaki ba? A garin nan fa zaki zauna. Duk sanda kike so za mu zo. Kuma shi ma na san zai riƙa kawo ki ga inna. Maimakon kalaman su kwantar mata da hankali sai ta ji kukan ma ya sake karuwa. Ta kifa kanta akan gado ta shiga rera shi kuwa. Tana jin wani kullutun abu a kirjinta. Dan Amina na tsokana ta har dai ta ga abin da gaske ne, ta sako ta fara bata haƙuri ita ma. A cikin daren mai ɗaukar hoton na ya shiga aikin editing ɗin pictures ɗin da ya ɗauka shi da yaransa. Saboda kar aiki ya musu yawa, don gobe ma za a yi na ɗaurin aure, sannan ga na yini, kuma a satin suna da biki uku da za su je. Suna ta editing ɗin suna kuma printing wasu har wajen ƙarfe 3 na dare. A sannan ne suka ci karo da wani abu mai tsananin mamaki, wanda ya ɗaure masa kai. Wani abu da kowannensu ya kasa yadda cewa daidai idonsa ke gane masa. Wani abu da kusan dukkaninsu suka cika da tsantsar tsoro. Gaba ɗaya hotunan da suka ɗauka da mutanen da aka ce dangin ango ne, babu abin da ya fito a cikinsu, sai amarya kawai. Amma dukkaninsu yadda suka tsaya a kowane gefen babu siffarsu, sai siffar amarya kawai da kuma mutanen can baya. Kuma ga alamu nan cewar mutanen na kusa da ita daga yanayin tsayuwarta, amma kuma babu kowa. Suka binciko gaba ɗaya hotunan da suka ɗauka, kowanne daidai yake, sai iya na dangin ango da aka ce ne kawai, wanda a yanzu babu su babu alamarsu. Tarƙa shi. Lallai ana wata ga wata. Masu saurare, ya kuke tunanin za a ƙare? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin.